Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 2 ga watan Safar, shekara ta 1440, wanda ya dace da 12 ga watan Oktoba, shekara ta 2018. Muna darasi na 47 a cikin wannan littafi mai albarka na Alfusul fi Siratin Rasul na Imam Ibn Kasir. Yau insha Allah ta'ala, bayan mun gama Umratul Qada'i, za mu tashi akan fasali na gaba da yake magana akan ba'athu Mu'ta. Ba'athu Mu'ta wani yaƙi ne da ake cewa Ghazwatu Mu'ta ko ba'athu Mu'ta. Malam yake cewa walamma kana fi Jumada al-akhirah min sanati 8 ba'atha sallallahu alaihi wasallam al-umara'a ila Mu'ta, wa hiya qaryatun min ardi ash-sham, liya'khudhu بثأر من قتل هناك من المسلمين. فأمر على الناس زيد بن ثابت، زيد بن حارثة مولاه صلى الله عليه وسلم، وقال: إن أصيب زيد فجعفر، جعفر بن أبي طالب، فإن أصيب جعفر فعبد الله بن رواحة. فخرجوا في نحو من 3000، وخرج صلى الله عليه وسلم معهم يودئهم إلى بعض الطريق، فساروا حتى إذا كانوا بمعاني بل بلغهم أن هرقل ملك الروم قد خرج إليهم في 100,000، ومعه مالك ابن زافلة في 100,000 أخرى من نصارى العرب من لخم وجذام قبائل قضاعة من بهراء وبلي وبلقين. فاشتور المسلمون هناك وقالوا: نكتب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمرنا بأمره أو يمدنا. فقال عبد الله بن رواحة رضي الله عنه: يا قوم، والله إن الذي خرجتم تطلبون أمامكم، يعني الشهادة، وإنكم ما تقاتلون الناس بعدد ولا قوة، وما نقاتلهم إلا بهذا الدين الذي أكرمنا الله به. فانطلقوا فهي إحدى الحسنيين، فانطلقوا فهي إحدى الحسنيين، إما ظهور وإما شهادة. فوافقه القوم فنهضوا. Malam ya ce lokacin da watan Jumadal Akhira a shekara ta 8 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama, sanata 80, manzo Allah ya aika wasu wato amirai, shugabanni, sojoji cikin sahabbansa zuwa wani wuri da ake ce da shi Mu'ta. Wannan Mu'ta ɗin wani gari ne a Sham, shine wahiya qaryatun min ardi Sham. Mu'ta gari ne a Sham. Ya tura su ne don su je su ɗauko fansar musulmin da aka kashe masa a wannan wuri. Ya sanya Zaid bin Haritha maulansa shine jagora ko kwamandan tafiyar a lokacin. Ya ce ku tafi da taimakon Allah, in usiba Zaidun, in har aka kashe Zaidu kwamandan ku, to ku bawa Ja'far ibn Abi Talib tutar jagorancin yaƙin. Idan aka kashe Ja'far shi ma, to ku bawa Abdullahi bin Rawaha. Hadisin Bukhari da Imam Ahmad da Imam Al-Baihaqi da Imam Al-Baghawi a cikin Sharh Sunna duk suka fitar da shi. Ya tsara su, wannan su ne umara ɗin. Ba'atha al-umara ila Mu'ta. Ya lissafa mana sunan mutane: Zaidu ibn Haritha, kwamandan farko, ya ce idan ya mutu aka kashe shi, dan zai iya yawa a kashe shi ɗin, to sai a bawa Ja'far ɗan uwan Ali bin Abi Talib. Shi ma in aka kashe shi, to a ba Abdullahi bin Rawaha tuta. Haka annabi ya jero wannan al'amari kafin a tafi yaƙi. Wannan sai ya ba su a jikinsu cewar to in ba sa'a ba, ba za su dawo ba, za su tafi, za su yi shahada ne. Inda har annabi ya ce in wane, in aka kashe wane to wane, in aka kashe wane to wane, in aka kashe wane to wane, akwai yiwuwar wataƙila ba za su dawo ba, shahada za su. Haka suka tafi yaƙin nan. Suka tafi sun kai mutum 3,000. Fa kharaju fi nahwin min 3000. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda girmama wannan yaƙi na Mu'uta sai da ya raka su har wajen gari, har sai da aka fara tafiya yana raka su, yana ta nuna musu Allah, yana nuna musu muhimmancin shahada, mutuwa a hanyar Allah. Yau ga wasu mutane nan an tura su su tafi su je su yi aikin Allah, wataƙila su dawo, wataƙila ba za su dawo ba. Ina so ku rinƙa gwada nauyin imanin da taƙawar su waɗannan bayan Allah, sabon annabi. Wa kharaja ma'ahum yuwaddi'uhum ila ba'd at-tariq. Ya fita yana raka su har zuwa wani ɓangare na hanyar, suka ɗan yi tafiya har sai da suka je wani guri da ake ce da su Ma'an. Hatta idza kanu bi Ma'an, sunan wuri ne, sai kuma kwatsam ga wani labari ya cin musu ko ya riske su. Balagahum anna Hirakal malikur Rum, cewa Hirakal sarkin Rum ya fito cikin mutum 100,000. Sunan mutum nawa aka ce sun tafi? 3,000. Bayan annabi ya raka su an zo wannan guri, sai labari ya zo musu, to ga can Hirakal ya yi yo gayyar soja 100,000. Ba shi kaɗai ba, akwai wani sarkin Malik ibn Zafila, shi ma ya taho da nasa sojojin 100,000 ukhra, wata 100,000. Ga 100,000, ga 100,000, 100,000n Hirakal, 100,000n Malik ibn Zafila, 200,000. Ya ɗebo kiristan Larabawa, shine Nasarar Arab, kiristoci ne ya ɗebo su a wannan lokacin. Ga wannan ya nuna tun ba yau ba an daɗe kirista suna faɗa da musulunci. Daga ƙabilar Lakham da Juzam da wasu ƙabilun na Quda'a, daga Bahra da Balik, duk sunan wurarensu ne da ƙabilansu, da Balkain.
Musulmi suka yi shawara a wannan wuri, yau ga mu 3,000 kacal, ga 200,000 tana tinkaran mu, yaya za mu yi? Anya wannan yaƙin zai yiwu? Bari ka ji imanin sahabbai. Sai suka yi shawara, shine fashtawara almuslimuna hunak. Suka ce mu rubuta mu aika wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, mu sanar da shi fa ga labarin da ya zo mana. Ko dai ya amuruna bi amrihi, ya umarce mu da umarnin da ya ga zai ba mu. Mu mun yadda duk abin da ya ce mu je mu yi, wallahi za mu yi. In za mu tafi duka 3,000 nan ba za mu dawo ba, za mu mun tafi. Ka ji masu son Annabi da gaskiya. Au yumidduna, ko kuma ya kawo mana taimako, yumidduna ya ba mu madadi, ya ƙaro mana sojoji mu ma. Wannan shawara ce suke a tsakaninsu. Sai wani daga cikin kwamandojin na ƙarshen, Abdullahi bin Rawaha, sai ya daga hannu ya ce zan yi magana. Ya ce ya qaum, ya ku mutane, wallahi innal ladhi kharajtum tatlubuna amamakum, wallahi abin da kuka fito kuke nema gashi nan a gabanku. Yani shahada, ya ce shahada ga ta nan, ko 3,000 ga mutum 200,000. Ba kuna so ku mutu akan hanyar Allah ba? Me sai kun ce, sai kun kira Annabi kun gaya masa ko kun aika masa, sai ya ba ku wani tallafi. Yace wa innakum ma tuqatiluna an-nasa bi'adadin wala quwwa. Ku ba za ku je ku yaƙi mutanen nan ne saboda yawan ku ko ƙarfin ku ba fa, Allah ne zai muku yaƙin nan. Malam, ka ji wani imani. Abdullahi bin Rawaha yake faɗin wannan. Ku fa ba za ku je ne da ƙarfin ku ne za ku yaƙi mutanen nan ba, ba kuma yawan ku ne za ku yaƙi mutanen nan ba. Ina so ƴan uwa su riƙe wannan zance, ya zamanto mana wato kamar wani makami ne da za mu riƙe shi. Kullum mutum musulmi abin da aka fi damuwa da shi a gare shi shine ƙarfin imaninka. Duk abin da ka sa shi a gaba, ka yi tawakkali ga Allah, ka nemi tallafi a wajen Rabbul Izzati, wallahi zai taimaka maka. Ka dogara gare shi, wa ala Allah fatawakkalu in kuntum mu'minin. Da yawa mukan ɗauko wasu abubuwa sai su ba mu tsoro, don haka sai tsoron nan ya hana mu mu aikata wani abu da muke so mu yi na alheri. Amma muna mantawa ina taimakon Allah yake bayan namu. Kullum ni abin da nake tunani, me nake da shi a aljihu, me nake da shi a account ina, me na kaza, saboda haka ni ba zan yi kaza ba. Kuma wani lokacin shedan yana tsoratar da mu a cikin zuciyarmu wajen yin abin da ya kamata mu yi shi, sai ya ce ba za mu iya yi ba. Abin da ake so, ƙaƙƙarfan tawakkali da tawakkali da dogaro ga Ubangiji Rabbul Izza. Ka miƙa sha'aninka ga Allah, ba wai sai akan yaƙi ba kawai. Wannan ana ba mu labari ne irin tarbiyya da Allah ya yi wa sahabban nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da tsayawa da rashin tsoro da jajircewa. Haka Annabi ya faɗa mana a hadisin Imam Muslim, ya ce ihris ala ma yanfa'uka wala ta'jaz. Kayi kwaɗayi akan duk abin da zai amfane ka a rayuwa, yi kwaɗayin aikata shi, wala ta'jaz, kar ka yadda ka ce ka gajiya. Je ka gwada. Karka ce da na yi kaza da kaza. Al-mu'minu al-qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if wa fi kullin khair. Mumini mai ƙarfi, Mumini tsayayye, mumini jajirtacce, wallahi shi yafi alheri, yafi soyuwa a wajen Allah sama da wato mumini mai rauni. Ga imani amma yana da rauni, bai da kazar-kazar, duk harkarsa baya yin ta cikin nishaɗi da himma. Duk da cewa mumini ne, shi sa annabi ya ce wa fi kullin khair. Wallahi wannan magana tana da nauyi ƙwarai da gaske. Malam, mutum 200,000, ku kuma ku 3,000. Amma Abdullahi bin Rawaha ya gaya musu magana, ya ce ba da ƙarfin ku ba ne, ba da yawan ku ba ne. Yanzu bari buga muku misali da za ku iya fahimtar zance na. Cikin mu'amalolinmu na yau da gobe za ka iya ganewa. Yan kamar misali mutum mai iyali da yake da 'ya'ya. A irin wannan lokaci, irin wannan zamani, inda za ka lissafa abin da a shekara 2 ka kashe a gidanka wa iyalinka, abincinsu, abin shansu, suturarsu, man shafawansu, sabulunsu, omonsu, asibitinsu, ɗinkinsu, zirga-zirgarsu, wane ne, ‘yan kunji-kunjin ƙananan abubuwa, duk abin da ya tashi a gidan nan kai ake nema. Ka duba yawan iyalinka, banda nauyin da yake na iyayenka, na ƙannanka, na abokananka, na yaran kasuwarka, na waye. Ka zauna ka yi lissafin tarkacen da ike kanka na rayuwa, wanda dukansu gaba ɗaya suna buƙatar bayar, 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 bayar. Ɗan ƙaramin yaro guda ɗaya jariri, in an gaya maka kuɗin da zai rinƙa ja a wajenka yana da yawa. Ka tsaya ka buga lissafi ka ga wannan, sai ka yi tunanin wai ina ka samu wannan kuɗin kake wannan aikin. A ga mutum riga ta kirki da zai saka ya shiga cikin mutane bai da ita, amma yana da 'ya'ya 10 a tattare da shi, 'ya'ya 10. Wa yake kula da su? Allah. Wa yake ba su abincin da za su ci? Allah ta'ala. Shi yake yi, shi ne mai iko, shi ne mai hali. So kaga ashe kyakkyawan tawakkali da miƙa al'amari ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wannan shine zai baka jajircewa da tsayawa akan duk abin da ka sa gaba. Kuma shine ma'anan da annabi yake cewa ista'in billahi wala ta'jaz, ka nemi taimakon Allah kuma kada ka yadda ka gajiya. Kar mu ɗauki wannan magana akan yaƙi kawai, mu ɗauke ta a rayuwa gaba ɗaya. Ko me aka ce, ka ce Allah zai yi, kuma wallahi Allah zai maka. Dan yayi maka tun kana cikin cikin mahaifiyarka ba ka san komai ba, har ka fito kullun yi maka yake, kuma bai gaji ba. Yau da gurin ɗan adam kake zuwa kullun ya baka, ya baka, ya baka, to da ya gaji, wallahi da ya gaji. Ko ƙasa ce zaka je kullun ka ce ya baka, ya baka, wallahi wata ran zaka je ya ce kai, ka je wani ya baka mana, sai kullun dole sai, dole sai ni. Subhanallah. So shi Abdullahi bin Rawaha ya ce abin da kuke nema gashi nan gaban ku, kuma lalle ba kuna yaƙi ne da adadi ko ƙarfi ba. Wa ma nuqatiluhum illa bi hadha ad-din alladhi akramana Allah bihi. Ba za mu yaƙe su ba face da wannan addini da Allah ya karrama mu da shi. Ma'ana muna yi ne don ɗaukaka wannan addinin. Fantaliqu, ku tashi ku tafi kawai. Fa hiya ihda alhusnayaini, ɗaya ne daga cikin abubuwa kyawawa guda biyu. Imma zuhurun wa imma shahada. Ko dai ku yi rinjaye shine zuhur, wa imma shahada, ko kuma ku je a kashe ku, ku yi mutuwar shahada. Haka komanda ya gaya musu, kuma haka aka karɓi wannan shawarar. Daman ɗayan biyu ne in ka tafi yaƙi, Ko kai galaba ka samo ganima, ko kuma a kashe ka. Duka dai abubuwa ne masu kyau da Allah ya tanadi gabawa. Haka aka tafi wannan yaƙi na Mu'ta cikin firgici da tsoro. Falamma kanu bitakhumil balqa laqu jumu'ar rumi, fanazala almuslimuna ila janbi qaryati Mu'ta والروم على قرية يقال لها مشارف، ثم التقوا فقاتلوا قتالا عظيما، وقتل أمير المسلمين زيد بن حارثة رضي الله عنه والراية في يده، فتناولها جعفر ونزل عن فرس له شفراء فأقرها، يا إلهي، وقاتل حتى قطعت يده اليمنى، فأخذ الراية بيده الأخرى فقطعت أيضا، فاحتضن الراية ثم قتل رضي الله عنه عن 33 سنة على الصحيح. الله أكبر. وأخذ الراية عبد الله بن رواحة الأنصاري رضي الله عنه، وتلوم بعض من تلوم ثم صمم وقاتل حتى قتل. فيقال إن ثابت ابن أقرم أخذ الراية وأراد المسلمون أن يؤمروه عليهم فأبى، فأخذ الراية خالد بن الوليد رضي الله عنه فانحاز بالمسلمين وتلطف حتى خلص المسلمون من العدو، ففتح الله على يديه كما أخبر بذلك كله رسول الله صلى الله عليه وسلم أصحابه الذين بالمدينة يومئذ، وهو قائم على المنبر، فنعى إليهم الأمراء واحدا واحدا وعيناه تذرفان صلى الله عليه وسلم. والحديث في الصحيح. وجاء الليل فكف الكفار عن القتال. Malam yake cewa ga dai abinda ko shawarar da shi Abdullahi bin Rawaha ya bayar, yace ku tafi, ɗaya ne daga cikin abubuwa guda biyu, ko dai nasara ko mutuwa akan hanyar Allah, shahada. Wa wafaqahu alqawm fa nahadu, mutane suka yi masa muwafaqa kuma suka ci gaba da tafiya, suka yunkura, shine fa nahadu. Lokacin da suka je wani guri da ake ce da shi Takhumul Balqa, sunan wuri ne Takhum al-Balqa, sai gashi sun haɗu da taron rundunar Rumawa Kiristoci. Wannan yaƙin na Mu'uta da Kirista aka yi, ghazwatu Mu'ta. Musulmai suka sauka suka yi masauki a wani gari ko gefen wani gari da ake ce da shi Mu'ta, shine inda muke ta maimaitawa din. Ma'ana ba cikin garin suka shiga ba, suka tsaya a wajen gari ana kallon kallo da tsoron tsoro. Su kuma Rumawa sun tsaya a wani gari da ake ce da shi Masharif a wurin. Musulmi suna wancan garin, su Rumawa suna suma wancan garin. Musulmi suna gefen Mu'ta, Rumawa kuma suna ainihin wato Masharif. Ba a dai haɗu ba tukuna. To ana ta kimtse-kimtse, daga ƙarshe dai aka yanke shawarar kurin a gwabza ɗin. Shine thumma altaqaw faqatalu qitalan azima, suka haɗu da waɗancan runduna tarin jama'a na kafirai da na musulmi, aka yi yaƙi. Ibnu Kasir ya ce yaƙi mai girman gaske. Allah kai mana afuwa, Allah ka rufa mana asiri. Kullum ina karanta irin wannan abin, ni abin da nake tunawa kuma abin da nake faɗa shine, wato wallahi Allah ya rufe asiri. Su waɗancan ga lokacin da ya ajiye su, ga da wanda ya haɗa su, mu kuma yanzu ga yanda muke.
Yanzu ka kwatanta irin wannan yanayi in a irin wannan zamanin ne, wa za ka ɗiba ya bar gidansa, ya bar matan shi, ya bar dukan iyalansa, ya bar kasuwancinsa, ya bar sana'arsa, ya bar mai ɗinsa, ya tafi ya je tunkari mutuwa? Ba su da yawa wallahi. Ku duba yanayin da ake ciki ɗin, kuma ku kwatanta nauyin imanin musulmin wannan zamani da Allah ya fi mana sallah guda biyar a masallaci ba ma iya yin ta. Kaga sallah dai ba faɗa ake zuwa yi ba, ba doke-doke ake yi ba, amma wallahi ba ma iya yin ta. Addu'a fa da mutum zai kwanta in zai yi bacci yayi addu'a fa, wallahi sai ta gagare shi. Addu'a kurin ka buɗe baki ka roƙi Allah zaka kwanta, ka nemar wa kanka tsari, wallahi sai ta gagare mutum. Haka wani yake kwanciya, haka kuma yake tashi, amma dai musulmi ne. So in wannan ya nuna mana wani abu, yana nuna mana ƙarfin imanin waɗancan mutanen da suka gabace mu, sahabban nan ba sa'anninmu ba ne, wallahi tallahi ba abokanayinmu ba ne. To kuma wannan shine yake nuna mana haɗarin mutumin da zai zo ya wayi gari addininsa shi kuma zagin waɗannan mutane yake. Duk wannan gumurzu da suka yi, rayuwa ta firgici, rayuwar sai da rai, amma mutum ya zo ya wayi gari kawai zama yake yana tsunto su, yana tsine musu albarka, yana zagin su. Wannan shine yake nuna iya rashin rabo. Mutum ya wayi gari iya rashin rabo a rayuwarsa ya zama addininsa zagin sabon annabi yake yi. Ana haɗuwan nan a karamar kallawo, haɗuwar farko a wannan guri ta Humul Balqa, aka kashe kwamandan su musulmi. Kaga wannan rugurguza ma'anawiya ne, jefa su cikin tsoro ne. Dukan farko, haɗuwar farko da aka yi aka kashe wannan bawan Allah Zaid bin Haritha, wanda annabi ya fara nadawa ya ce kai ne kwamanda, kawai sai dai aka ga gawarsa. Kaga ai akwai firgici malam, aka je yaƙi a ce an kashe mu kwamanda bugun farko. Hakan aka yi, suka jure, suka daure. An kashe shi, tutar nan tana hannunsa, haka ya mutu a matsayin gawa, amma wallahi ga tutar nan yana rungume da ita na a matsayinsa na kwamanda. Allah ji kan Zaid bin Haritha. To shi dai wannan kaji ga inda aka kashe shi. Zaid bin Haritha an kashe shi ne a Mu'ta, ghazwatu Mu'ta. Labarinsa ya ƙare, sai kuma wani shafi daban. Wannan saura shekara 2 annabi ya bar duniya kenan, tunda a shekara ta 8 ne bayan hijirar manzon Allah aka yi wannan yaƙi na Mu'ta. To dama annabi ya riga ya musu tsarin, shine matsayin babban kwamanda, ya musu tsarin yadda abin zai kasance. Ana kashe wannan bawan Allah, sai Ja'far ya maza maza ya ɗauki tutar, dan kada a ga tutar la ilaha illallah, tutar musulmi ta faɗi ƙasa. Ja'far ya ɗauke ta. Ja'far ɗan uwan Ali ibn Abi Talib. Yaƙi ake, yaƙi ake. Malam ya gama shi yaƙi akan dokin, dokin nasa baya masa yadda yake so. Ya sauka daga dokin, ya soke dokin, kar ma ya ɓata mai lokaci. Me yasa? Dan kar ma wani kafiri ya ɗauki dokin ya hau ya yaƙe shi da shi. Ya soke shi, ya kama yaƙi a ƙar. Malam yana yaƙin nan, yana yaƙin nan, sai aka zo aka sare hannunsa. Hannun daman nan suka sare shi gaba ɗaya inda yake riƙe da tutar. Sai ya yi wuf, ya cafke tutar da hannun hagu. Ina so ka lura kai yanzu ko kusa ka taka malam jini yake fita yanzu. Ina ce maza maza a kai shi asibiti, a kai shi asibiti. Ko wani abu ne iyanke ka, Jini yake zuba, a kai shi asibiti, a kai shi asibiti. To ka tuna yaya mutunsa ya za a iya ci gaba da yaƙi jini bai kwantar da shi ba. Sun samu training ne, an koya musu idan an yi maka kaza, an sare hannun naka, yaya za ka yi ka ɗaure jikin naka. Wallahi wani lokacin ma ba a iya ɗaurewa. Tsabar imani Allah ya riƙe musu rayuwar kuma ya taimake su. Mutumin nan malam kamar ba a sari hannun nan nasa ba, haka ya rungumi tutar nan da hannun hagu da hannu ɗaya, ga tuta ga takwabi a hannun shi. Mugu ne wanda ya sare shi nan, saboda ya ga hannunsa na daman nan da shi yake yaƙi, saboda an cakuɗa ne. Ana tsammanin zai kwanta, ina ya je ya yi ta yaƙi. Wa qatala hatta qutiyat yadu fa akhadha ar-rayata bi yadihi al-ukhra fa quti'at aidan. Shi wanda yake bin sa ne ya dada bin sa, da ya ga ya rungume tutar da hannun hagu, ya dada seta shi kuma ya dada sare hannun hagu ya gutsure kawai. Ja'far ya zama dungulmi kawai. Daga shi sai iya wannan, iya nan wannan aka iya gwiwan hannun nan ya sassare, daga shi sai dungulmin hannun. Ka san yayi haka irin gumtuta a haka, jini yana zuba, babu hannayen, ya rungume tutan. Shine yake cewa faqutiyat aidan fahtadana rayata, ya rungumi tutar a haka da wuyansa da hannayensa haka, wai a haka za a yaƙi, babu ba takwaban a hannu, saboda tsabar imani. Ayya, ba su ƙyale shi ba. Thumma qutila radiyallahu anhu. Wannan dai mutumi da ya daɗa binsa kawai sai da ya sare shi, sai ga Ja'far a matsayin gawa. Kwamanda na biyu ya sake mutuwa ke. Kaga abin da annabin ne ya faɗa tun jiya ko? Kaga lissafin da manzo Allah yana aikatuwa ko? Sahabbai suna ta ganin iko Allah, suka ce to an kashe Ja'far. To sai ka riƙe a tarihi, Ja'far dan uwan Ali bin Abi Talib ya riga shi rasuwa, shi an kashe shi ne a Mu'ta, a wannan yaƙi da annabi ya sa shi a matsayin kwamanda. Kuma a lokacin duka-duka yana da shekara 33 ne. Shekarun ka nawa? Duka wannan gumurzu da aka yi ɗauki ba da ɗan Ja'far yana shekara nawa? 33. Sun tirenu. Fa akhadha ar-rayata Abdullahi ibn Rawaha al-Ansari. Abdullahi ibn Rawaha al-Ansari ya daɗa rungumar tuta. Daman bi suke suna lura. In an kashe mutum a yaƙi ya ake yi? Sai dai fa a ko dai a tsallake a tafi, daga baya a zo a ɗauki gawansa, ko kuma inda za a ja gawan, a ja gawan, a je a jibga shi a wani guri, a je a ci gaba da yaƙin. Wani ka an gama da shi, kai da ka ɗauki gawan ka je ka ajiye, kai ma ba mamaki an jima gawa ka za a ɗauko. La ilaha illallah. Abdullahi bin Rawaha ya ɗauki tuta. Wasu wanda za a zarga, aka zargi waɗanda za a zarga daga laumu ne. Sannan dai ya ci gaba kawai, yana ganin cewa an yi sakaci, amma kuma bai san ƙaddara ce ba. Ya je ta yaƙi shi ma bawan Allah, wallahi shi ma sai da aka kashe shi. Abdullahi bin Rawaha ɗin nan wanda ɗazu suka nemi shawarar su koma su gaya wa annabi a ba su adadi na taimako ko umarni ya zo musu daga annabi, ya ce mu tafi, shahada muke nema. Shi ma yanzu gashi sun sare shi. Wa qatala hatta qutila. Sammama ya jure ya ci gaba da yin yaƙin, amma sai da aka kashe shi. Riwaya ta zo in ji Imam Ibn Kathir, yuqalu inna Thabit bin Aqram akhadha ar-rayata wa arada al-muslimuna an yu'ammiruhu alaihim fa aba. Wanda ya ɗauki to wanda annabi ya riga ya ce za su ɗauki tuta, mutum uku ne ko sun kare. Kuma annabi bai ce in an kashe Abdullahi bin Rawaha wa zai ɗauka ba, daga nan yayin shiru. Sai wani mutum mai suna Sabit ibn Akram kawai sai ya ɗauki tutar, dan kada a ce tutar musulmi ta faɗi.
Ba kuma dan yana son ya zama shugaban ba. A lokacin musulmi suka ce to ka zama shugaban mu kawai, tunda annabi abin da annabi ya riga ya faɗa ya abu nan. Wannan yake nuna mana halaccin ijtihadi a musulunci. Ijtihad, me ijtihadi? Abinda baka da nasi kai ƙoƙari ka ga meye daidai ka aikata, shine ijtihada yajtahidu ijtihadan. Yanzu a nan gurin kun ga ba nasi, ba aya, ba hadisi, amma tsayawa suka yi su duba su ga meye ya kamata. To akwai wannan babin a musulunci. Lokacin da abu ya turnike aka rasa yadda za a yi, ba a da wani abin da za a dogara da shi, sai a yi tunani mai kyau, a ce to jama'a sai dai a yi kaza kenan. Wannan kuma a yin daidai a yi kuskure. Sai musulmi suka ce to kai ka zama shugaban mu, sai ce a a a ba zan zama ba. Aka yi, aka yi, aka yi, wallahi bawan Allah nan yake. Kawai Khalid ibn al-Walid yana gefe sai ce ku bani tutar. Shi wancan ya ce na dai riƙe ta ne kar ta faɗi, amma ni ba zan iya in zama komanda ba, ba zan iya ba. Ya faɗi gaskiya. Khalid ibn al-Walid a riwaya aka ce ya karɓe ta min ghairi imra, ba tare da an bashi umarni ba. Shi Khalid ibn al-Walid ba ce aka zo ka karɓa ba, haka ya karɓi tutar. Ya ce mu je. Daman shi wannan mayaƙi ne oba Khalidu a Saifullah al-Maslul kenan. Ya ɗauki musulmi ya fitar da wani sabon tactics na yaƙin, sabon tactics na yaƙin, ba irin wanda waɗancan kwamandojin suka yi ba. Shi na zo da nasa daban, cikin nutsuwa. Fanhaza bil muslimin wa talattafa hatta khalasa al muslimuna min al adu. Ya ɗauki musulmi ana tafiya da su ana yaƙi har ya sauƙaƙa musu, ma'ana yana musu lutufi, shine talattaf, har sai da Allah ya sa musulmi suka kuɓuta daga waɗannan abokanan gaba. Abun mamaki, fa fataha Allahu ala yadayhi, kuma Allah ya yi buɗi a hannun Khalid ibn al-Walid ɗin. Shine wato shine komanda ɗin da ya ci nasara a yaƙin kuma. Ka duba abun mamaki, shi ɗin baya cikin kwamandojin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya naɗa ya ce su jefa, amma da ta rikice aka rasa yadda za a yi sai aka bashi. Wannan yana nuna idan abu ya je ya dawo a shugabanci, wanda ake tsammani ɗin ba a samu ba, zai iya yiwuwa a samu wani da ba a san shi ba ko wanda ba shi da ƙarfi kuma kaga ya samu nasara. Zai iya yiwuwa a rayuwa. Ɗan ƙaramin yaro a gidanka wallahi sai ya zo da tunanin da manyan yaranka ba su zo da shi ba. Kowa da irin baiwar da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi. In dai mutum ne, to ka bashi damansa na matsayinsa na mutum, ka girmama shi. Wallahi yana da wani amfanin da zai yi. Al'amari ne da Allah yake mutane ilhama, yake sa musu a kwakwalwarsu, sai ga kowa da irin Allah inda Allah ya fifita shi. Wane bai da kaza amma yana da kaza, wane yana da kaza amma bai da kaza, wane kuma yana da kaza da kaza da kaza da kaza amma kaza irinsa. Khalid ibn al-Walid yayi ta fafatawa, Allah ya sa aka samu buɗe hannunsa. Duk wannan jawabi da nake gaya muku, manzon Allah ne ya ba da labari sallallahu alaihi wa sallama. Annabi ya ba da labari kullihi ashabahu alladhina bil Madina, sahabban da ba su je wannan yaƙi ba a Madina. Annabi ya hau kan mumbari, wa qama alal minbari wa huwa qa'imun, ya ba su labari, yayi musu huɗuba. Jama'a, wane ya karɓi tuta, Zaid bin Harisa an kashe shi, ga Ja'far ya karɓi tuta an kashe shi, ga Abdullahi bin Rawaha ya karɓi tuta an kashe shi, ga wani ya karɓi tuta kaza, ga wani ya karɓa, Allah ya masa budi. Wannan suna Madina fa, ba waya, akram kallah, ba waya, ba fax, ba text message. Yana kan mumbari malam, Allah ya masa majigin filin yaƙin, majigi Kawai gashi yana kallon filin a gabansa, yana yi yana nuna musu, yana cewa wane ya ɗauka. Sallallahu alaihi wasallam. Fana'a ilaihimul umara, ya ba su labarin mutuwar waɗannan amirai, mutuwar waɗannan shugabanni da ya naɗa, wahidan wahida, ɗaya bayan ɗaya. Wa ainahu tadrifani, idan annabi yana zubar da hawaye, yana kan mumbari yake wannan bayanin. Duka wannan yaƙin akan mumbari ya faɗe shi, bai je ba fa. Kai malam, sahabbai sun ga ikon Allah over. Kuma abin da ya faɗa ɗin malam shine dai ya zama haka ɗin. Da aka dawo ɗin kuma shi ɗin ne ya tabbata. Kaga wannan ne nabiyun ne bi ghairil wahyi la yatasarrafu, wahayi Allah ya masa. Wannan hadisin yana nan cikin Sahih Bukhari, yana cikin Sunan Nisa'i, riwayar Anas bin Malik. Ana cikin wannan yaƙi sai dare ya zo. Dare yana yi, kafirai sai suka daina yaƙin. Su ba za su yi yaƙi da daddare ba, suka kame. Wa ma kathrati hadha al-adu wa qillati adad al-muslimin bin nisbati ilayhim lam yuqtal min al-muslimin khalqun kathir ala ma dhakarahu ahlu siyar. Imam Ibn Kasir ya ce, kun tuno da wannan yawan adadi ko? In an haɗa adadin musulmi, musulmi 3,000, kafirai mutum 200,000. Ya ce amma wallahi da ikon Allah musulmi ba a kashe su da yawa ba. An dai kashe kwamandoji tabbas, amma malaman sira suka faɗa ba a kashe mutane da yawa ba. A tsammanin ku mutum nawa a kashe? Ibn Kathir ya ce abin da riwaya ta zo a cikin mutum 3,000 nan bai fi mutum 10 a kashe ba. Allahu akbar, Allahu akbar, akramakallah, Allahu akbar. Malam, dan girman Allah ka duba imani. Sun yi tawakkali, sun dogara ga Allah, sun miƙa al'amarinsu ga Allah, Allah ya ba su nasara. Shi malamai suke cewa duk wanda ya yi tawakkali ga Ubangiji a rayuwarsa to yana cikin nasara. Ko da bai da kuɗi a hannunsa, ko da bai da mulki a hannunsa, ko da bai da sarauta a hannunsa, abin da ake da buƙata yadda da Allah. Wannan shine tashin hankalin. Waye iya yadda da Allah? Rashin yadda da Allah ne ya jefa mu a cikin halin da muke ciki. Ba mu yadda mu yi mulki ba sai mun yi tsafi. Ba mu yadda mu tsaya da dukiyarmu ba sai mun yi tsafe-tsafe. Ba mu yadda mu yi kaza ba. Wai duk wani abu na duniya da mutum zai samu na ci gaba, shi bai yadda zai same shi ba, dole sai ya haɗa da wani Allah. Kasuwa mutum fa a shagonsa yana kasuwanci, sai rinka zuwa yana binne-binne a ƙofar shagonsa saboda tsabar rashin hankali. Ka tona ka binne, a binne mai rai, a binne jini, a binne layu, a binne guraye, a yi ta karɓo taimako. A wani ai sai da taimako. Taimakon fa ba wai na addu'a a roƙi Allah, Allah ya mana kaza, ya tashi da daddare ƙarfe 3 ya sallah ga Allah buƙatarsa, baya iya yi. Amma ya yadda ya je wajen wani boka ƙazami wai ya bashi wani abu. Me zai maka? Kullum mun sha faɗa a karatu muna maimaita, waɗanda kuke zuwa kuna neman taimako a wajensu, ku duba ya rayuwarsu take su. Shi da zai zo ya baka mulkin kai dawwama, me yasa shi baya san mulkin? Yayi wannan abin da yake mana, shi din ya zama mai mulkin. Shi da zai baka kaza don kuɗin ka su dawwama, shi baya son kuɗin? Ya aka shi zai nema maka ka zama wannan mai kuɗin, kuma in ka tashi ka bashi 3,000, 100,000, dubu kaza, kuma ya karɓa. Rigar ka ta fi tasa. Kai ya kamata ya zo ya roƙa ya ce ka bashi wannan sirrin da Allah ya baka. Amma da yake baka da basira, baka da ganewa, baka da tauhidi, ka zo kana neman abu a inda babu shi. Da'ufa at-talib wal matlub ma qadarullah haqa qadarihi. Allah ya ce da wanda yake nema da wanda ake nema a wurinsu duk masu rauni ne. Yace ba su girmama Allah hakikanin girmama shi ba. Yanzu ka duba tsabar tawakkali, ya kamata mu koyi tawakkali a cikin wannan gazuwar ta Mu'ta din. Idan ana baka labarin abubuwan da mutane suke akan wallahi alazimu neman duniya, abin zai baka mamaki. Malam, matar aure fa, mace ba, zaman aure, wai yau zaman aure ba za a yi shi ba sai an yi tsafi. Tana zaune lafiya da mai gidanta, sai a je a zuga ta a ce ta yi masa tsafi. A zo a yi taimaka binne-binne a gida, ka kasa bacci wani lokacin, ka ta jin abubuwa, ka kasa gane me, ashe an je an kai ka an binne ka. Wai dan me? Wai dan a riƙe ka.
Wani ma ba wata dukiyar ma yake da ita ba, ba komai yake da shi ba, amma dai sai an yi tsafin tunda ana so a yi tsafi. Yarinya yau in za a yi aurenta sai an je an kanta, an dafa ta, an yi mata tsafe-tsafe. Mota, mutum wai mota yana hawa sai ga ya rataye abubuwa a jikin motarsa, guraye da layu da tarkace, kujerar da yake zama ƙarƙashin kujerar ta duk ya cika ta da layu da guraye, wai maganin tsari, maganin kaza. Wani irin abu ne wannan? Ba a maganan masu mulki da siyasa kam, wallahi idan ana ba ku labarin wasu abubuwan ba sa faɗuwa. Wallahi wani in kuka ji abin da yake yi ko akan wannan harkar siyasa, wallahi in ya zo wuciya cewa za ku yi shaidani ne ku jefe shi. Wallahi kun ji ina muku rantsuwa ba ku bi na bashi. Kuma wace waɗannan shahararrun da kuke ji, wane wane da kullum ana maganar su a rediyo, inda ba dan rufe asiri yana da kyau, da za a ba ku labarin abubuwan da suke yi, abun zai ba ku ma, wato za ku ce ɓata lokaci ne ma mutum ya je ya tsaya ƙuri'a wai yana dangwalawa wane, wai mushirki arna, tsabar shirka na gaya ma, na bala'i shirka. A yi kaza, a yi kaza. Har yanzu duk nan ana ta mana waya, ana ta gaya mana wannan abubuwan da ake ta yi a ƙasa yanzu nan cikin unguwanni. Malamai yan bid'a marasa tsoron Allah ana nan ana ta kawo musu abubuwa suna ta yi, ana ta yi wa wani addu'a saboda wani ya samu kaza. Bijimi ne za a yanka shi sadaka, amma yau sai a kawo baki kirin, wani sati ba shi za a yanka ba, jajawur, wani sati ba shi za a yanka ba, fari sol, wani sati ba shi za a yanka ba, mai kaza. Hatta dabbar da za a yanka wai da sunan a yi sadaka a samu kaza sai an yi tsafi. Kuma idan an zo yankawan, wannan fa a cikin unguwanni ake ana raba wa makota naman saboda wane ya zama shugaban ƙasa, ko wane ya zama gwamna, ko wane ya zama kaza. Idan an zo ana yi, ana yi, ana yi, kowa ma ya sani ana faɗa ne a yi wa wani addu'a. Layi kuma da yake akwai talauci malam, layi ake bi ana karɓa, ana bi a gidan mutane ana karɓa saboda me? Wane kaza. Jinin in an zo yankawa ko guda ɗaya ba zai ɗiga ba. A ƙaton faranti da irin wannan, mai ake ce da shi, wannan abin, wannan daro, haka za a tsare jinin, ko ɗigo bai zai ɗiga ba. A tsiyaye shi, a je a zuba shi a kwantena, za a je a yi tsafi da wannan jinin saboda ana neman a mulke ku. Wannan mulkin da ake muku na jiniya, ana wayyo Allah, wayyo, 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 ana wuce. Amma musulmi ne sai ka jana cewa wane a hidimar musulunci yake, wane yana taimakon addini. Ba wani waye yake taimakon addini, waye shi, ina yake, waye mai taimakon addini? Ƙarya, ƙarya da rashin tsoron Allah shi yasa muke ta wahala. Mu talakawan sai surutu da zage-zage, kuma duk abin da aka yi na rashin gaskiya da mu ake yi. Banda mutanen da aka kakkashe, ɗan uwa, dan ba a yin mulkin sai an kashe ɗan adam. Ka kashe mutum a yi tsafi da shi don ka samu biyan buƙata ka mulki mutane. An ce wai ba a mulkan mutane sai an kashe mutane. Banda jarirai. A nan wani ƙauye nan cikin local government ina ke gaya mana, a sati ɗaya an toni kabari kabari na yara ƙanana jarirai sun fi guda bakwai. Wallahi har yara ne matasa suka shirya kwamiti suke kwana suke gadin makabarta. A nan wata local government kusa da mu a nan. Bi ake kawai ana ɗiba ana kaiwa 'yan siyasa ana tsafi. Jarirai. Yanzu ana akwai tawakkali ga Allah. Shi yasa ko sun hau mulkin sai Allah ya ba su da wayansu. Allah ya ba su da wayansu tabbalanda su ta hauka. Su cikin wahala, mu cikin wahala. Ba mu da kima a idansu, ba su da kima a idanmu. Saboda me? Mun bar Allah, mun ƙi gaskiya, kuma ba mu yadda ba, mun ce dole sai ta nan ne za mu samu sa'ida a rayuwarmu. To duk inda musulmi yake, wallahi ya kamata ya zama mai kyakkyawan tawakkali a cikin dukkan al'amuransa. Da wannan ne za ka samu nasara. Gashi dai yanzu a gaban kuna gani, ni da ku nan duk da muka fara karatun nan mun tsorata mutum 3,000 da mutum 200,000. Amma wai a cikin mutum 3,000 nan gaba ɗaya mutum 10 aka kashe? Waye wannan aikin? Allah. To wallahi duk inda kake da rauni Allah yana tare da kai. Na gaya muku, ina maimaita, abinda ake buƙata gaskata Allah. Falau sadaqullaha lakana khairan lahum, haka Allah ya ce. Da za su gaskata Allah Da ya fi alheri gare su. To waye mai gaskata Allah? Waye ya yadda Allah ya isa ya yi shi kaɗai ba tare da an haɗa da wane da wane da wane da wane ba? Wa karral muslimuna raji'ina, musulmi suka juya. Wa waqa Allahu sharral kafarati, Allah ya kiyaye, kaji sai ce wa waqa Allah, Allah ya kiyaye sharrin kafirai. Wa lahul hamdu wal minna, lalle Allah shine ya kamata a gode masa, shine mai baiwa. Illa anna hadhihi al-ghazwa kanat irhasan lima ba'daha min ghazwati ar-rum, min ghazwi ar-rum, wa irhaban li a'da'i Allah wa rasulihi. Duk wannan yaƙi da aka yi, Allah madaukin sarki ya yi shi ne a matsayin wato wani dako ne, shine irhasan da irsad, irhas, irsad, israr, da abin da zai biyo baya na yaƙin Rumawa. Kuma Allah ya yi wannan ne don ya tsoratar da a'da'ullahi wa rasulihi, maƙiya Allah, maƙiya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, su ji labarin ga musulmi 3,000 sun tafi sun je yaƙi da mutum 200,000, ga abin da ya faru. Dan nan gaba idan mutum wai aka tauna tsakuwa, aya sai ta shiga uku. Allah ya ƙara waɗannan sahabbai daraja, Allah ya ƙara musu ɗaukaka, Allah Ubangiji ya ba mu ikon biyayya gare su, Allah Ubangiji ya samu a cikin ni'imar da ya sa su. Mu kuma iya lokacin da muke da shi, Allah ya ba mu ikon yi wa addinin Allah aiki da abin da za mu iya yi. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.